أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin wa'azin Juma'a, shirin da ya saba zuwa ga masu kallo da sauraro a wannan kafa mai albarka ta DITV Alheri Radio a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 2. Kamar yadda aka samu canjin lokaci, mun sanar cewa akwai yiwuwar nan gaba kuma aka sake samun dama a samu ƙarin canji zuwa ga wani lokaci na daban. Amma alhamdulillah, yanzu shirin zai ci gaba tafiya daga misalin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 a kowace ranar Juma'a cikin iyawa Allah Subhanahu wa Ta'ala. A makon da ya gabata mun kasance tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu na ƙasa, ma'ana Sheikh Dr. Hamis Sa'id Al-Misri, wanda muka ɗauki tsawon sa'a ɗaya muna tattaunawa game da abin da ya shafi matsaloli na tarbiyya, cewar matsalolin daga ina ne, sannan kuma malam ya fara zuwa da wasu bayanai ta yadda za a samar da mafita. To kusan malam cikin rahaman Ubangiji bayani ya ɗauka ƙwaya ɗaya ne ya cinye lokacin, ba a ma shiga cikin wasu sauran al'amura ba. Ganin haka muka nemi alfarmar sake shigowar malam domin ci gaba daga inda muka tsaya, ma'ana dalilan taɓarɓarewar tarbiyya. Algafta malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da shigowa.
Barka ka dai.
To la'akari da yake mu muna mazauna garin Kaduna ne ko jihar Kaduna ne, kusan yau ranar Juma'a ɗin ta kasance kamar ranar sallah bisa rahotannin da aka samu.
Haka ne.
Su masallata sun fito fiye da tunani. Kusan kowa na ganin kamar idi ne.
Na'am.
Me kake gani ya jawo wannan, kafin mu ji me huɗuban da aka yi kuma me ta ce ne?
To, abin da yake akwai shauƙin mutane zuwa ga Juma'a ɗin, wannan ya haifar da haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan abu na biyu, ko da dai an ɗan saki hanya, to amma tun da ka san abubuwa har yanzu bai riga ya kankama ba, da yawa mutane ana gida.
Ana gida.
To wannan ya taimaka wurin cikan masallaci ƙwarai.
Cikan masallatai, na'am, na'am.
Sosai, ƙwarai, sosai.
To a taƙaice kafin mu shiga cikin maudu'in namu, ita huɗubar da aka yi yau ko a cikin minti ɗaya biyu ta shafi menene?
To abin da na tattauna shine ga irin ajandun Turawan Yamma, mu a matsayinmu na masu kallon alƙibla, mece ce tamu ajandar? Saboda shi mutum, kamar yadda Imamu Shafi'i yake cewa rahimahullah, uridu an a'isha hurran tariqan unadilu man asha. Ina so in rayu independently, wato ina da ra'ayi, ina in yi abin da ni nake so in yi, ba abin da wani yadda na dagwalon masana'antu sannan kuma kai ka rakito ka zo ka riki wannan ba. Duk mutumin da yake da wannan to ba mutum ba ne. Mutum shine wanda ke zai tsaya independently, ya tsayu da kafafunsa, yana da ra'ayinsa, yana da tunaninsa, yana da hangensa. To amma idan ka duba mu, in most cases, sau da yawa al'ummar musulmi ba mu da ajanda, sai abin da aka tsara aka kawo mana shi muke riƙuwa da shi. To kamata ya na ce wa masallata ya kamata ya magana akan coronavirus, yi magana akan COVID-19. To amma tun da na san da yawan masallatai za su yi magana akan wannan, kuma ba shi ba ne priority mu, saboda akwai cututtukan da suka fi shi muhimmanci. Misali kamar malaria, waɗanda suke mutuwa ta hanyar malaria ya fi waɗanda suke mutuwa ta hanyar COVID-19. Kamar kansa daji, wanda suke mutuwa yearly duk shekara ta ɓangaren kansa ya fi wanda suke mutuwa ta ɓangaren COVID-19. To kaga shi bai da mahimmancin da za mu tsaya mu ta ihu a kansa. Amma babban abin da ya dame mu, an shiryo mana ajandu, mu kuma ba mu da tamu, sai muna ɗauke da wanda aka shiryo mana muna kuma aikatar da ita.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shi ne abin da khutba ta
Kenan a taƙaice abin da malam kake an karar da masu kallo da sauraro shine menene ajandan ku al'umma masu kallon alƙibla, ku musulmi, me ajanda ku?
Babu da ita. Duk wanda ka tare mutum mai kallon alƙibla mai wanke damtse mutum 10, 30, 50, ka ce ina muka samu gaba, ba inda muka samu gaba. Amma kamar yadda Richard Smith yake cewa, wani bature ne, ya ce su baƙaƙen mutane generally, to gaba ɗaya, a yadda muka so muke yi da su.
Okay.
Yawwa, saboda ba su da hange, Ba su da tunani, ba su san abin da yake musu ciwo ba. Amma ya ce little of them, kaɗan daga cikinsu su baƙaƙen, sukan tsinkayi inda muka tunkara. Amma waɗanda muka gane su kuma sun san inda muka yi, to mukan jawo su su zame namu. In ko sun ki, to mukan yi amfani da 'yan uwansu baƙaƙe su in masu su kashe su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne duk abin da yake faru ce. Amma kaga kaman Koreans, Korea ta Kudu da Arewa, irin su Chinese, irin su India, ya ce su sun hangi alƙiblar da muka tunkara, shi yasa suke ƙoƙarin aiwatar da hanya irin namu. Sai yake buga misali ce ga kamar China. China ta fara samun tasiri a Afirka, kamar Zimbabwe, kusan 70 to 75% ƙasar Robert Mugabe mai mutuwa. Ai shi sa ga ya tsaya ka'in da na'in akan ya kwato wa baƙaƙe yancinsu. Kusan kashi 75 na ƙasan China sun mamaye. Sannan kuma idan suka sai ƙasar, karfa kai tunanin cewa wai mutumin Zimbabwe din za su ɗauka aiki ko ɗan Najeriya. A'a, za su ɗauko ma'aikatansu ne daga China, su kwashi kuɗin ƙasan kuma su koma da shi ƙasansu. Ya ce to shi baƙi mutum bai da wannan tunanin. Da haka shi sa ya ce amma mu we are calculators, mu masu lissafi ne, muka yi lissafi. Kuma ya ce we kill if it warrants. In muka iya kashewa ma, in ya zama na burin mu din sai mun kashe za mu cimma, muka iya yi. To sai na zo na reflecting, na ɗauko wannan abu akan al'ummar mu musulmai. Ajandu ne sun fi 100 wanda aka shirya sama kuma da shekara 100.
La haula wala quwwata illa billah.
Amma ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ana nan ana ta imma abun. Mu sai dai a kawo, sai dai mu riƙa, amma ba mu da namu tunanin, ba mu da hange. To shine abin da khutba wato ta.